To alhamdulillah jama'a, haka Allah yake al'amarinsa. A daidai da lokacin da ƙasar America take so ta sa 'yan arewacin Najeriya cikin masifa da kuma aika musu bamabamai da kuma tarwatsa su, a daidai wannan lokacin, a ɗazu-ɗazun nan, a yau ɗin nan muka hango Baba Putin, wato shugaban ƙasar Rasha, ya ƙara matsa kai har-haren da yake kaiwa Ukraine, wanda a yanzu haka abin ma ya ƙazance fiye da yadda ake tunani. A yanzu haka shugaban ƙasar Rasha, wato ƙasar Rasha tana nan tana kai mugayen hare-hare a ƙasar Ukraine da kuma yin barazana daga dukkan makotanta, wato makotan ƙasar Ukraine wanda suke goya wa ƙasar American baya, da cewa su ma su jira nasu cikin 'yan lokaci kaɗan. A daidai lokacin da Putin ya fahimci cewa ƙasar American tana so ta dawo yankin Afirka ta zo ta yi rugurugu da su kamar yadda ta yi rugurugu da yankin Middle East, wato yankin Gabas Tsakiya, yankin Larabawa kenan. To a daidai wannan lokacin kuma Baba Putin ya taɓo musu inda ba sa so a taɓo musu. Dan yanzu haka magana da nake muku, shugaban ƙasar Rasha yana nan yana ƙazaman hare-haren da aka daɗe ba a taɓa ganin irinsa ba. Wato hare-hare ne ta ko ta ina, ta kowane saƙo na ƙasar Ukraine, da kuma yin barazana ga dukkan maƙotan da suke tsakanin ƙasar Ukraine da cewa su ma su jira nasa hare-haren a cikin 'yan kwanakin nan. To jama'a, sai mu yi addu'a. Yanzu hankalinsu kuma zai koma nan dab dab da inda suke tunanin cewa in aka taɓa su an taɓa su, wato yankin Turai kenan. Saboda haka mu kwantar da hankalinmu. Baba Putin yana nan yana ta ƙoƙarin janye hankalin ƙasar American da maida ta kanshi, wato kanshi ba daidai inda ba inda suke so su dawo da rikicin duniya ba, wato yankin Najeriya ga baki ɗaya. A yanzu dai haka Putin ya ɗauki alwashin kai ƙazamin hare-hare ta ko ta ina. Hare-hare fa ba fa na wasa ba, hare-haren missile ne, a jiragen sama ne, a mamaye ta ko ta ina ne. Babu inda a yanzu haka a cikin Ukraine inda shugaban ƙasar Rasha, wato Rasha, ba ta kaiwa hari a cikin Ukraine. A daidai lokacin da suke bukatan su ga sun sa mu cikin masifa, sun kashe iyayenmu, sun tayar da garuruwanmu, sun sa mu cikin gudun hijira, to a daidai wannan lokacin kuma ga Baba Putin can yana ƙoƙarin mamaye Europe ɗin gaba ɗaya da kuma yi wa Europe ɗin barazanar cewa zai kai hare-hare inda ma ba a taɓa tunanin zai kai a yankin Europe ba. Saboda haka a ci gaba da addu'a, Ubangiji Allah ya kama mana mafita, Ubangiji Allah ya ruguza su yanda suke so su sa mu cikin masifa. Ubangiji Allah ya ɗauki wannan masifar ya kai musu yankin su. A ci gaba da addu'a ana
Assalamu alaikum. Wato ɗazun na yi bidiyo akan wannan hari da ƙasar Amerika ta kai wani wato yanki na ƙasar, wato na jihar Sokoto, a inda wato na bayani akan wato yadda aka kai wannan attack ɗin bisa haɗin gwiwa da ƙasar Najeriya. Ita Najeriya ita ta bada wato bayanan sirri, ita kuma America ita ta kai attack ɗin, ta yi amfani da wato da na gaya muku, ta yi amfani da jirgin destroyer, ba wai jirgin sama ba ne ta yi amfani da su, ta yi amfani da jirgin wanda ake cewa da destroyer. Na gaya muku sunan jirgin Arleigh Burke class USS Paul Ignatius destroyer, wanda take cilla missile mai dogon zango, sannan kuma aka amfani da drone su ma masu dogon zango. Wannan abubuwa da aka amfani da su kenan, da missile mai dogon zango da drone masu dogon zango wanda aka cilla su. A missile din sunansa Tomahawk, wanda na gaya muku yadda aka yi abin, wanda kuma na ce muku za mu ci gaba da bibiya mu ga mu samu labari daga can wato ƙasar, wato jihar Sokoto din, daga local. Na muku wannan bayani, a nan ne za mu tantance yadda abin an ci sa'a ko ba a ci sa'a ba. Amma dai inda muka gaya muku dai, wannan abu ne na haɗin gwiwa, ta samu sahalewar ƙasar Najeriya don shugaba Tinubu shi ya ba da izinin a yi hakan, wanda shi Donald Trump shi kuma ya ba da izinin aka tashi wannan AFRICOM, wato sojojin wato America da suke wannan yanki na Gulf of Guinea, wanda suke da temporary base a Ghana, wanda suka zo suka matso nan kusa da wannan destroyer din, a inda suka cilla wannan Tomahawk ɗin guda ɗaya wanda ta dira a wannan yanki. To abinda labarin da muke samu shine mutanen yankin sun fara magana, wanda ke abu ba waje ɗaya aka kai wannan attack ɗin ba, wanda abinda aka fara fahimta wannan wuri na Jaba, wannan Tambuwal Local Government, inda aka ga wani abu na ci, wato wannan drone ne wanda ya faɗa wannan wuri. To amma wurin da ba a magana kai shine da a nan ɓangaren Tangaza. To ya kamata mutane su sani wannan Tomahawk ɗin, wannan missile ɗin dama shine ainihin attack ɗin a nan wajen Tangaza ya dira. Kuma an samu mutane daga wannan wuri sun fito sun yi jawabi, sun yi maganganu, an yi hira da wato mutanen unguwoyi a nan Tangaza, inda suka ce akwai wurare biyu, da Wadiya da kuma Alkasim, wuri ne wanda 'yan Lakurawa.
Suke da mafakarsu sosai, headquarter Lakurawa kenan, wanda ke shi wannan missile ɗin ya faɗi a wannan wurare. Kuma su mutanen Tangaza sun fito sun faɗi haka, a ji a bincika. Amma na ɓangaren Tambuwal, wannan abu da ya faɗi bai faɗi akan, ya faɗi a wani gona ne. Wannan drone ne wanda ya faɗi a wani gona yake ci da wuta, wanda aka zo aka kewaye, kuma ba wanda ya taɓa, ba wanda ya kashe. Sannan amma na Tangaza, mutane sun shaida cewa wannan Tomahawk missile ɗin ya faɗi a daidai inda su Lakurawa suke da headquarter nasu. Kar ku manta kuma akwai maganganu da ake cewa a ɓangaren nan babu ISIS, babu ISIS, amma akwai ƙungiya na ƙungiyan ta'addanci wanda suke da alaƙa da ISIS, wanda ke Lakurawa mun san suna da alaƙa da ISIS, suna da alaƙa da JNIM, Jama'atul Nasrul Islam wal Muslimin. Mun sani suna da wannan alaƙa sosai, wanda suke da tushe tun daga ɓangaren su Mali, ɓangaren su Burkina Faso, wanda suka zo suka yada zango. Mun san yadda aka yi suka shigo wannan ɓangare na Tangaza, wanda suka mamaye wurin tun 2017, wanda ke suka riƙa faɗaɗawa, suka riƙa mamayen wuri. Duk mun sani Lakurawa. To an yi target ɗinsu, wanda ke kuma mutan Tangaza sun fito sun faɗa, wanda ke dama abin da muke jira ne mu gani, mu ga to wannan abin aka yi, mai aka cimma, mai ake so a cimma. Na ɓangaren Tambuwal ba ya faɗa a wani gona wanda yake mutane suka kewaye suna kallo, wanda kuma bai faɗa wani gida ba, bai wannan kuma sun ce su rabansu da shigo wannan ɓangare na Jaba na ɓangaren Tambuwal a wajen shekara 2. Akan zo din akan kawo musu attack, wanda ke sun ɗauka ma 'yan Lakurawa ne suka kawo musu attack, wanda ke sun an daɗe ba a kai musu wani attack ɗin ba. That means 'yan Lakurawa suna kawo musu attack, amma an daɗe ba a kai musu attack ɗin ba, wanda har suka ce, ah, yau kuma 'yan Lakurawa ne, yau kuma bayan shekara 2 sun za su kawo mana attack, wanda suka ga wannan abu ne. Sannan kuma su dama Tangaza sun riga sun sani, dan a nan su Lakurawan suka kafa headquarters su, a nan suka fara tsayawa, wanda suka fara aiwatar da wannan ta'addancin nasu, wanda yake kuma local ɗin sun fito sun yi magana, sun ce quite okay, wannan har-har da aka aiko ya faɗi a wannan yankuna inda Lakurawa suke. To dama abin da muke so mu ji kenan, ya faɗa wannan yankuna. So ya kamata mutan Najeriya a kwantar da hankali. Akwai wanda ya ce, a ba na ce America ba za ta taɓa afka ma Najeriya ba. Quite okay, na ce Najeriya ba ta afka ma Najeriya ba, America ba ta afka. To ai yanzu ma din ai a kirarin sun afka mu wurare ne wanda ai kun gani akwai wanda aka kashe, ai ba wanda aka kashe. A kirarin an afka mu wurare ne wanda ake zargin kuma, wanda ke mun tabbatar ɗazun ɗazun nan an afka mu wani yanki na Tangaza, wanda inda Lakurawa suke da yawa, kuma Lakurawa suna da alaƙa da ISIS, they are ISIS linked. A ji a binciki tushen Lakurawa a gani. So kuma wani abu, abin da ya kamata mu kira a tashi tsaye shine a tabbatar da gwamnati bata cusa wani abin da ba shi ne ba. Su tabbatar sun sa ido a wannan operation da aka yi, saboda kuma abin da za ku gane shine ai sun ce ba iya wannan za a ba, akwai sauran wurare da za a yi hare-hare, don wasu suna kira me yasa ba je ɓangaren Borno ba, me yasa ba. Ai sun ce ba yanzu aka fara, akwai wasu wurare. So idan wannan abu ya tabbata abu ne an yi shi da gaske, sai mu taya addu'a wannan abu a ci nasara. It doesn't matter ko America ce ko wace ƙasa ce, as long as an kawo maganin, an kawo ƙarshen wannan abu, ko kuma an dakushe wannan abun. Mu daina tunanin ko America ce ko ma wane ne ya zo, inda zai bamu, saboda irin bala'i da aka shiga a cikin wannan yankuna. Ko ma ba zancen ISIS ko waye ba, a ganin abin da bandit suke, wani lokaci ma ta'adin da bandit suke ai yafi ma na ISIS. Kuma akwai alaƙa tsakanin bandit da 'yan bindiga da 'yan ta'adda, alaƙa mai ƙarfi. Na yi bidiyo a kai, akwai journal, akwai publication da muka akan alaƙar bandit da 'yan ta'adda. So wannan abu da ya faru kenan, ya kamata a kwantar da hankali, babu wanda aka kashe, an kawo wani attack ɗin ne. Amma abin da yake mu fito mu ci gaba da magana, Najeriya ta tashi tsaye kuma ta sa ido, duk da yanzu alhamdulillah tunda haɗin gwiwa ne, ba gaban kanta America ta zo ta kai wannan. Dama mun ce America ba za ta iya zuwa without collaborating. Ai abin da na ce kenan, America ba za ta iya kawo attack ba, ta yi aiki da yaƙi da 'yan ta'adda ba ta haɗa da Najeriya ba. Ba yaƙi ba ne da Najeriya, yaƙi ne da 'yan ta'adda. In yaƙi da Najeriya ne, ba sai ta nemi wani bayani, kawai za a riƙa an tayowa ne ta ko ina wanda za a kan mai uwa da wabi. A inda na ce kenan, Najeriya ba za ta, America ba za ta yi mana mai kan uwa da, saboda ba yaƙi take da Najeriya ba, yaƙi take da waɗannan ƙirarin ta. Sannan ya kamata mutane su fahimta wannan ya samu sahalewan shugaban ƙasar Najeriya, kuma shugaban ƙasar Najeriya ba zai yi abin da zai sa a hallaka mutanensa ba.
Shi yasa amma kuma dole a tashi tsaye a ci gaba da gaya masu, a ci gaba da gwamnatin ta sa ido akan activities din, ta tabbatar abin da aka yi saboda kada 'yan Najeriya su cutu, kada wanda ba san hawa ba san sauka ba su cutu. A tabbatar da wannan target din da ake so a yi shi din ne, ba a kauce ba, kuma kada a da shi yasa ma ai da ta taho daga kan ruwa ta aiko, ba ta da sansanoni a Najeriya, ba a da an kafa wani sansanoni a Najeriya ba na America. Daga kan ruwa aka harbo wannan abin. To abin da ya kamata a gane kenan. Sannan kuma ita Najeriya, muna kira Najeriya har ila yau ta gaya wa, tunda collaboration ne, tunda haɗin kai ne, ta gaya wa ƙasar America ta daina amfani da wani kalman cewa saboda ana yawan wannan shi ke ɓata wannan mission ɗin na saboda ana kashe Kristoci. To abinda yake yawan mutane suke ta zargi, su daina amfani da wannan kalma, ana kashe 'yan Najeriya ba Kristoci ba, ana kashe Musulmai, ana kashe Kristoci, kuma an zo ne a tallafa ma Najeriya, ba wai saboda wani bangare daban ba. Wannan abin zai it look somehow. Ya kamata Najeriya, mai ba shugaban kasa shawara, kai ne ka kawo team ɗin daga America, a gaya musu daina amfani da wannan kalma. In za a wannan, in suna so samu goyon bayan, in za ka yaƙi da 'yan ta'adda, kana buƙatar goyon bayan locals, kana buƙatar goyon bayan mutanen da ke area, su ba ku information, su ba ku haɗin kai. Amma muddin sa kamar ana nuna wani son kai da sauransu, ba za su samu wani haɗin kai din ba. So wannan ya kamata kuma a fahimci haka. Sannan kuma 'yan Najeriya kamata su kwantar da hankalinsu, inda ba a kira ba a turo an ce an kashe wani ɗan Najeriya da bai san hawa bai san sauka ba. Kuma 'yan Tangaza sun fito sun ce quite okay, an kai hari a wannan wuraren da 'yan Lakurawa suke, kuma sun ce ai ba iya nan bane, za su ci gaba da kai hari a wurare, sun fara kenan. Kuma insha Allahu ita Najeriya ta yi alƙawarin za ta tabbatar ba wanda bai san hawa bai san sauka ba abin da zai same shi. Za su rika monitoring su, za su ba information. Ita kawai abin da Amerika za ta yi ta kai attack din. So ya kamata a ci gaba a inda ana son wannan abu ya kare, kuma a fahimci position din Najeriya da sauransu. Duk mu mun sani, kuma ai shi isa ma muka ce bari mu ji daga wannan yanki da inda ba mu ji cewa an samu wani abu daga wannan Tangaza din ba. To kun ga, duk da mun san ita kanta America tana da burin wani political interest da ina ga muku duk akan siyasa ne na duniya, wanda shi Donald Trump yana da wani abin da ake cewa evangelical political support base nashi na America, wanda yake so ya daɗaɗa musu kuma ya ci ya scoring political score din shi. Sannan kuma at the same time ita ma Najeriya ta san da haka, amma ita ma Najeriya za ta samu biyan bukata wajen amfani da superiority na America da attacking wannan wurare din, ita ma ta samu biyan bukata. Ciki lafiya baka lafiya, Allah ya tabbatar da haka.
Domin kara mana kwarin gwiwa, ka danna mana alamar like, sai ka danna wannan rubutun nan da kake gani, abonné, sai ka danna kararrawar sanarwa domin a sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo ba tare da bata lokaci ba. Mun gode.